Shin, ko kun san birrai wato monkey suna goyon 'ya'yansu sannan suna jinin haila da biki? Daɗin daɗawa suna zama makoki idan sun rasa wani makusancinsu. Biri wato monkey wani nau'in dabba ne da ke da wasu siffofi na ɗan adam wanda galibi yake rayuwa a cikin jeji ko cikin al'umma. Yana kuma iya rayuwa a ruwa, bi ma'ana yana iya shiga ruwa ya linƙaya kamar yadda ɗan adam zai yi. Galibin birrai kan hau bishiyu ta hanyar tsalle-tsalle daga wannan ya koma wancan. A wannan nau'in halittar, idan aka ce biri, ana nufin namijin halittar, idan kuma aka ce biranya, ana nufin mace, birrai kuma jam'in nau'in halittar ne. Birrai na cikin jerin dabbobi masu ilimi, wayo, ɓarna, ƙiriniya, tsokana, suna da dogayen ƙafafu da hannaye da jela. Akwai kuma nau'ikan birrai aƙalla guda 200 a faɗin duniya. Biranya na shafe watanni 4 zuwa 6 suna renon ciki, kafin daga bisani a haife cikin ya zo duniya ya shiga sahun masu tsalle-tsalle daga wancan bishiyar su koma wancan. Masana masu nazartar birrai sun shaida cewa biranya na jinin haila, wato jinin da mata suke duk wata, sannan idan sun haihu suna jinin biki. Baya ga wannan, masana sun ƙara da cewa biranya na zaman makoki da zaran sun rasa wani makusancinsu, kamar yadda suka gudanar da wani bincike ya shaida musu. Ƙari akan wannan, masanan sun shaida cewa tushen ɗan adam ya samo asali ne daga biri wato monkey. Biranya kan goya 'ya'yanta bayan ta shayar da su kamar yadda ɗan adam yake, ta hanyar da 'ya'yan su suke rungumar mahaifiyar ta ciki, su kuma riƙe ta gam. A nau'in 'ya'yan itatuwa, biri ya fi son ayaba fiye da komai. Birai na shafe tsawon shekaru 20, 40, 50 ko kuma 65 a doron duniya, ya danganta da wani nau'i ne. Wani abin ban mamaki, a ƙasar Rwanda akwai wani yaro da ake wa laƙabi da ɗan biri saboda fasalin halittarsa da take shigen kama da na biri, saboda hatta kukansa na shigen kama da na birin. Baya magana, baya kuma ji. Asali ma idan yana jin yunwa ciyayi yake ci. Daɗin daɗawa yana tsalle-tsalle tare da yunƙurin hawa bishiya. An haife shi a shekarar 1999. A shekarun baya hotunansa sun yawo sosai a shafukan sada zumunta. Hakan ya sa aka tattallafa masa aka kai shi makarantar masu larura ta musamman inda haɗu da masu shigen kamanninsa. A yanzu haka dai an gina musu gida shi da mahaifiyarsa inda suke rayuwa a ciki. Ni ce dai taku har kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Da fatan za ku ci gaba da bibiya na domin ilmantar da ku har ma da nishaɗantar da ku.